Ina da wannan bugun gaba, babu gwamna wanda ya biya sabon albashi na 70,000 bai ɗai ga ma'aikatan jiha, ma'aikatan local government da ma'aikatan LGEA. Sannan ya dawo duk wanda bai bisa mataki ne yanzu an aza shi bisa nashi mataki. Wannan yana ɗaya daga cikin shirarwan da aka ta yi, banda albashin da ake yi kan kari. Wannan mun sha faɗa, banda kuɗin gudanarwa wato imprest da ake basuwa wata duk shi ma kan kari. Wannan mun sha faɗa, da kuma shirarwa da dama dai in ka diba har da ɗan gudunmuwan da ake basuwa idan lokacin azumi ya zo ko sallah. Duk dai wannan don ma'aikata su ji daɗin aiki ne, su kuma gwangwaje su yi aikin nan yadda ya kamata.
Jama'a, barka da kasancewa da ku a cikin shirin Taskar Siyasa daga tashar Amhar TV Najeriya. Nuhu Abubakar Dambuwa ke farin cikin kasancewa da ku a cikin wannan shirin da kuke iya samun sa a duk lokacin da kuke so ta manhajar YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Malam Muhammad Idris Musa shine babban sakatare a hukumar kula da ma'aikatan jihar Sokoto, wanda ya muna bayani kan ayyukan da gwamnatin jihar Sokoto ke yi da kuma shawarwanta domin ganin inganta rayuwar ma'aikatan jihar Sokoto.
Na san mai girma gwamna ya yi kwamiti na verification na malaman firamare wato LGEA. A san wane ne a ainihin malami, wane ne kuma ba malami ba, wane ne yana karantarwa firamare kuma yana aiki wani wuri. Da ƙudurin cewa idan aka ainihin gano waɗanda an na gaskiya, sai a aza kowa bisa ga matakin albashinsa. Idan ba za ka manta ba, malaman firamare yana ɗaya da cikin ƙorafe-ƙorafen da suke yi shekaru aru-aru. To wannan kwamiti da ya nasa aiki sai ya fidda rahoto, ya aza kowane malamin firamare bisa ga matakin da yake, kuma ba jita-jita ba da aka yi albashi, insha Allah kowa ya ga albashinsa bisa ga ainihin matakin da yake, bisa ga kuma ƙarin albashin da aka yi a wancan lokaci wanda kowa ya sani ba ma'aikatan jiha ba ne, har da ma'aikatan local government da ma'aikatan LGEA. To wannan zai taimaka gaya, don yana ɗaya daga cikin dalilan da ka sa malaman firamare nan suna ta tumanyewa, suna barin aikin firamare suna yin wani wuri, ko kuma wasu kaga babu abin da ake ce ma job satisfaction, wato jin daɗin aiki, saboda ga ka da promotion na ƙila level 13 amma ana biyan ka albashin ɗan mataki na uku wato level 3. Wannan ya daɗe ƙwarai, amma dai yanzu wannan matsala insha Allahu ta kau, kuma kowa ya ji albashi bisa ga matakin da yake insha Allahu. Yanzu dai alhamdulillahi wannan koke-koke da malaman firamare ke yi an kauda shi. To wannan kaga ai matakin yana daga ciki. Idan ba za ka iya mantawa ba, tunda shi wannan gwamna ya hau, Dr. Ahmad Aliyu Sokoto FCNA, an ɗauki matakai da yawa na tabbatar da cewa an gyara jin daɗin ma'aikatan jihar Sokoto. An yi shirarwa da dama, an yi ta ba da tallafe-tallafe, wannan da kai ɗan jarida kake duk ba sai na yi bayanin su ba. To daga ƙarshe dai mafi yawancin waɗanda ke da ƙorafe-ƙorafe su ne malaman firamaren nan. Kullum dai ba a biya ba, ba a biya ba, ba a biya ba, ba a biya bisa ga matakin da mutum yake ba. To kaga yanzu an biya. Kuma sanin ka ne duk Najeriya, ni ina da wannan bugun gaba, babu gwamna wanda ya biya sabon albashi na 70,000 bai ɗai ga ma'aikatan jiha, ma'aikatan local government da ma'aikatan LGEA. Sannan ya dawo duk wanda bai bisa mataki ne yanzu an aza shi bisa nashi mataki. Wannan yana ɗaya daga cikin shirarwan da aka ta yi, banda albashin da ake yi kan kari. Wannan mun sha faɗa, banda kuɗin gudanarwa wato imprest da ake basuwa wata duk shi ma kan kari. Wannan mun sha faɗa, da kuma shirarwa da dama dai in ka diba har da ɗan gudunmuwan da ake basuwa idan lokacin azumi ya zo ko sallah. Duk dai wannan don ma'aikata su ji daɗin aiki ne, su kuma gwangwaje su yi aikin nan yadda ya kamata. So wannan shi ne insha Allah. Kuma sani na ne, sanin kowa ne, akwai shirarwa da dama wanda gwamnati take da su don jin daɗin ma'aikata. Wannan kusan duk in ce dai su mataɓi ne. Insha Allah duk ƙorafe-ƙorafai da ma abin da ba ƙorafe-ƙorafe ba na dai jin daɗin ma'aikata, insha Allah za a gan shi insha Allah. Dama abin da ya sa ma'aikatan ne ke zama fankoto babu kayan gudanarwa.
Ka zo aiki babu kayan aiki. Ka zo aiki baka da abin da ke ma job satisfaction, baka jin daɗin ma aikin saboda albashin baka samu sai bayan wata 2 ko 3. So kaga wannan duk ya kau. Idan ka duba ai an zagaye kwanakin baya, babu inda zaka je yanzu baka isko ma'aikaci a ofis ɗinsa yana aiki ba. Ko ina ma'aikata an tashi haikan ana aiki saboda jin daɗin aikin da ake da yanzu da kuma albashin da ake biya kan kari da kayan aiki da ake bayarwa. Eh to, idan ka diba yanzu yana da wahala ka je wata ma'aikata ba ka ga gwamna ya bada approval na training da retraining ba. Duk wani ma'aikaci wanda ya shekara da shekaru babu sanin makaman aiki, to yana da wahala yanzu ka je ma'aikatan nan ka ga ba su rubuta memo ba gwamna ya bada approval sun yi abin da ake ce ma training don su ƙara sanin makaman aiki. So wannan shine abun da a hankali a hankali, saboda abin da aka gada na matsaloli yana da yawa. Amma dai a hankali a hankali insha Allah yana nan ana gyara. Kowane ma'aikaci zai san muhimmancin aikinsa, zai san wanda ake aikin, kuma insha Allah zai yi aikin da jin daɗi. To shi wannan na sha faɗa, duk wanda aka kyautata ma shi ma ya san ya kamata ya kyautata. Kuma dai gaskiya bani da shakku ga ma'aikatanmu. Sun ji daɗin wannan kyautatawa da ake musu, kuma insha Allah ana nan ana kyautatawa. Illa dai muna ƙara kira kowa ya riƙe aikin shi bisa ga yadda ya kamata. Kowa ya san abin da aiki ne, kowa ya san lokacin aiki, lokacin tahowa aiki, lokacin tashi aiki. To muna kira ga ma'aikata kowa ya jajirce shi riƙe, saboda wannan jiha tamu ce, ƙasar mu ce, ma'aikatan ne suke riƙe da ita. Idan aka bari aiki ya lalace, to zai shafi jiha gaba ɗaya, zai shafi ƙasa gaba ɗaya. Saboda haka kowa ya fito ya kama aiki, a yi aiki bisa ga da ya kamata saboda ci gaban ƙasarmu da ci gaban jiharmu. Ni zan rufe da godiya ga mai girma gwamna. Idan ka duba kamar yadda na ce, wannan ƙorafe-ƙorafe na ma'aikata yanzu an kau da shi. Sannan nake gaya maka cewa kusan duk Najeriya babu inda aka biya albashin nan bai ɗaya. Duk bugu da ƙari kuma sai gashi yanzu za a ɗauki ma'aikata 3,000. So gaskiya muna godiya ga mai girma gwamna da wannan kyakkyawan abu da ya mana. Allah ya saka da alheri, kuma muna alƙawari a matsayin mu na ma'aikatan jihar Sokoto, insha Allah ba za mu ba da kunya ba.
Shirin Taskar Siyasa kenan da ya zo muku daga tashar Amhar TV Najeriya da ke shafukan sadarwa na YouTube channel, Facebook, TikTok, X da sauran kafafen sadarwa. Nuhu Abubakar Dambo nake muku fatan alkhairi.